Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna labaran ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tashin Hankali, wanda Maman Abdul ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda aka sa ranar auren Fa'i da Dija. Za mu ci gaba a episode 10. A ranar da suka koma suka tarar da gida a cike ga saniya da aka yanka ana ta sarrafa naman, ana kuma raba sadaka. Gida dai kamar ana wani babban biki. Tun tana tunanin ko bikin nasu ne ya tara su daga yanzu, har abin ya koma ba ta mamaki, tana fara ganin abin ba haka ya bane. Hayaniyan jama'a ya sa ta barin gidan ta koma gidan Hajja Inna ta yi zamanta. A nan ta aika aka ɗauko mata Mahmud. Tana nan har dare bayan sallar isha'i tana cin abinci ta kwanta tare da ɗanta a nan ɗakin Hajja. Washe gari tun da asubahi ta tashi ta yi sallah ta sake ƙudindinewa cikin bargo, bacci ya sake kwasanta. Mahmud ma Hajja Inna ce ta ɗauke shi ta mayar da shi gurin Adda. Wajen ƙarfe 10 na safe ta tashi ciki duk yunwa, bata ga Hajja Inna ba. Ta ƙare dube-dubenta kuma bata ga abinci ba. Tana fitowa ƙofar gida suka yi kicibis da Fa'i tana shigowa riƙe da Mahmud. Fuskar ta falfara'a. Ina zaki je haka kike sauri? Dija ta tambaye ta da mamaki ganin yadda ta kwashi sauri har suka kusa cin karo. Zo mu je Dija, ana ta murna kina barci. Dan taɓa baki ta yi ta ce ni yunwa ma nake ji Fa'i. Cikin ɗoki ta ce mu je ki karya ki sha labari. Dan gabar da kanta ta yi ta ce ayya Fa'i, kawo min abincin a nan da wani kaya in canza kafin mu shiga gidan. Wallahi kaina juyawa yake idan na shiga cikin jama'a. Da sauri Fa'i ta juya tana cewa bari in je in dawo ki sha labari. Yauwa Fa'i na kawo shi dan kin dawo da wuri, wallahi sosai nake jin yunwan nan. Ta faɗa tana karɓar Mahmud daga hannun Fa'i. Tare suka dawo da Habiba tana karyawa ta ce Habiba ta ɗora mata ruwan wanka a wuta. Labarin me kika ce zaki bani? Ta tambayi Fa'ida tun ɗazu murmushi ya ki ɗauke akan fuskarta. Adda Dija, labari mai daɗi da ban mamaki kuwa. Habiba ma ta faɗa cikin fara'a. To ku faɗa min mana, ta faɗa cikin zaƙuwa. Ina yayanmu ɗan farin addu'a da ake bamu labari ya ɓata tun ba a haife mu ba? Eh, ta ce da sauri tana daɗa matsowa kusa da Fa'i. To ya dawo jiya, an gano shi. Wayyo Allah, dan Allah dai Fa'i, a ina aka gano shi? Ina yake? Ta jero wa Fa'i tambayar bayan ta miƙe a zaburi. Maida ita Fa'i ta yi ta zauna suna mata dariya da Habiba. Jiya da daddare ya dawo, Hamma Shehu da Kawo Uba suka dawo da shi. Har yanzu ba a sanar da mu inda aka gano shi ba. Ina Adda, yaya ta yi da ta gan shi? Ta sake tambaya a gaggauce. Ai na gaya miki jiya an yi abu, suna shigowa da Hamma Shehu inda kika san tagwaye dadaye ce ta haske su da fitila tana tambayar Hamma Shehu shi da waye, dan su yaya Ali duk sun dawo lokacin suna gida. Ai bata kare maganar ba ta haɗiye saboda ganin kamanni. Adda kuwa take ta tashi ta tsaya jiki na karkarwa ta nufe shi tana kare mishi kallo. Kafin a yi mata wani bayani kawai sai muka ga ta yanki jiki ta faɗi. Sai da ta farfaɗo kafin su baba suke gaya mana cewa yayanmu ne wanda ya ɓata ake nema. Yanzu ina yake, mu je na gan shi, ta faɗa tana zura takalmanta. Allah Adda Dija, ko kin je ba za ki samu ganin shi ba. Ko yanzu ma da muka wuce jama'a ne cike a ɗakin Hamma Shehu sai shiga da fita ake yi. Mu ma tun ganin jiya da daddare da muka yi mishi ba mu sake sa shi a ido ba. Ki bari idan jama'a sun ragu sai mu je mu gan shi. Alhamdulillah take ta maimaitawa har ta juya ruwan wankanta ta je ta yi ta dawo ta canza kaya suna zaune suna jiranta. Hajja Inna ce ta shigo ta ɗirka mata dundu a baya tana cewa sarauniyar ɗan bacci. Jiya ina ta tashin ki je ki ga abin farin cikin da ya same mu, sai barcin ki kike yi har da manshari ƙafafu a sama. Kai Hajja, ta faɗa a shagwaɓe suka suko sai dariya suke musu. Ai baccin naki ne abin haushi, shi yasa yau ma na fita ban taso ki ba. Ni kam ko.
Ba ki samun bacci a gidan Ramatu ne, ko kuma laushin gado na ya sa ki wannan bacci haka? Mu tafi, ni kan ko zan samu in gan shi. Hajja Inna da ke rataye mayafinta kan ƙyauren ƙofarta ta ce, "Ahab, a wannan ko shugaban ƙasa iyakaci. A yanzu kan ba za ki samu ganin shi ba, don ni ma sai da na yi bushewar ido na samu na kutsa na gan shi. Bare ke kuma da idon mutane biyu ma zai zubar da ke a ƙasa." A haka suka fita suka koma gida kamar yadda Hajjan ta faɗa, kuma hakan ne, ba su samu ganin shi ba. Gida kam gashi a cikin 'yan taya murna sai shigowa suke yi, wasu ma daga wasu ƙauyukan suke shigowa. Da ƙyar ta samu ta shiga gurin Addama, ta rungume ta tana murna da barka. Ita dai Adda ba ta iya amsa saboda wai kunyar ɗan fari, amma kan fuskanta ya gagara ɓoye farin cikin da take ciki. Shekara 27 ba wasa ba ne. Har ta cire rai da sake ganin ɗanta, Allah ya bayyana mata shi cikin hikima da buwayen shi. Har sai da suka dawo daga sallar la'asar, Hamma Shehu ya aiko Yusufa aka kirawo ta ganin mutane sun ragu. Da sauri ta ɗauko gyalenta ta yafa, ta saka takalmanta, ta kira Habiba da Fa'i suka tafi tare. A ƙofar ɗakin suka haɗu da Hamma Atiku suka gaishe su, ya fita ya ba su hanya su shiga. Tunda ta kusa kai ciki ta ji wata irin mummunar faɗuwar gaba, hakan ta daure ta ƙarasa ciki. Su Fa'i suna biye da ita. Gaisuwar da ta yi wa Hamma Shehu ne ya sa shi juyowa daga kwancen da yake. A take kuma ya miƙe tsaye a zabure, yana kallon ta ko ƙiftawa babu. Miƙewa ta ita ma cikin zafin nama lokacin da ta yi ido huɗu da shi. Buɗe baki ta yi da niyyar yin magana amma ta kasa, sai kawai ta tafi luwu kafin ta kai ƙasa. Su Fa'i suka taro ta, ta zube a jikinsu sumammiya. Cikin tashin hankali da ƙullewar kai yake binta da kallo, zuciyar shi na matsanancin bugu, sai dai ya gagara yin kowane irin yunƙuri akan halin da ta shiga. Hamma Shehu ne ya ɗebo ruwa mai sanyi ya yayyafa mata a fuska, sai da ya yayyafa a karo na uku kafin ta farka. Buɗe idanunta ta yi ta sauke kanshi, shi ma ɗin ita yake kallo cikin wani irin yanayi da ba zai fasaltu ba. Ɗakin ya yi tsit, sai kallon kallo ake yi. Sa Hamma Shehu kuwa sai su kalli wannan su juya su kalli wannan, dukansu babu wanda ya magana balle su fahimci abin da ke faruwa. Runtse idanunta ta yi, hawaye na gangarawa ta gefen su. Shi kuwa da baya da baya ya koma ya zauna kan katifar da ya tashi, ya kuma rintsa idanun shi saboda jirin da yake neman kada shi. Da ƙyar Hamma Shehu ya buɗe baki ya ce musu su shiga gida kada mutane su shigo su same su a haka. A sanyaye suka kama ta ta miƙe ba tare da ta sake kallon shi ba suka fita. Shiru ya biyo baya bayan fitar su. Hamma Shehu dai nazarin shi yake yi, shi kuwa kanshi ne ya kulle, ya ma rasa irin tunanin da zai yi. Ga wani irin sarawa da kanshi yake yi, ga kuma doka da zuciyar shi ke yi. Ganin halin da yake ciki ne yasa Hamma Shehu ya gagara ya mishi magana, ya sa kai ya fita tare da rufo mishi kofan, saboda ya san zai buƙaci kaɗaicewa, duk da bai san menene matsalar ba, sai dai ya san zai yi wuya ya ji a yanzu. Gidan Hajja ya nufa da niyyar ya aika a kira mishi Dija, sai ko ya yi sa'ar samun su a can cikin ɗakin Hajja. Innan sai surutu take musu da alama haushi suka bata. Kai Shehu, me ya samu Dijatu sun fita nan da murna suka dawo dukkan su kamar kajin da aka tsoma a ruwa? Kanta ne yake ciwo, ya bata amsa a taƙaice. Taɓa bakinta ta yi ta ce, shine kuma ina ta magana suka yi min shiru kamar masu ciwon baki, don yar uwarku ba ta da lafiya sai duk ku bi ku kashe jiki. Wannan ba sai ku sa ta ji ciwon ma ya ƙaru ba, wawayen yara kawai. Ta ƙarashe tare da gutsura goranta ta ci gaba da taunawa. Kusa da su ya ƙarasa ya zauna, ita ko Dija tana kwance kan tabarma da ke shimfiɗa a ɗakin Hajjin. Sannu Hadiza, ya ce mata da kulawa. Kai zalla ta gyaɗa mishi idanunta a rufe. Tsira mata ido yayi na ɗan lokaci yana so ya yi mata tambaya, ya rasa ta yadda zai fara. Ganin haka Habiba ta ja hannun Fa'iz suka fita. Hajja kuma dama tana waje. Hadiza, me ya faru ne? Ya tambaya. Shiru ta yi dan ta rasa me za ta ce mishi. Kin san shi ne? Ya sake jefo mata tambayar. Cikin kuka sosai ta ce, baban Mahamudu ne. Ras ras ya ji zuciyar shi ya tsinke, kan shi ya mishi wani dumu. Ya jima zaune a wajen yana tufka da warwara. Dukkansu ba mai magana. Ƙarshe ya tashi ya fice daga ɗakin. Ɗakin shi ya koma, jikin shi duk ya gama yin sanyi.
Sam bai yi mamakin abin da ya ji daga bakin Dija ba, sai ma jinjinawa girma da buwayan Ubangiji da yake yi a ran shi. Kama dai yaro da uban shi yake kama, rashin sani ne yasa aka ga kamar Hamma Shehun ya ɗauko. Kwance yake cikin rashin abin yi, jin shigowar Hamma Shehu ya sa shi tashi zaune. Usman, wace ce wannan a gunmu? Ya tambaye shi tare da tsira mishi ido. Ƙanwar mu ce, ya ba shi amsa lokacin da yake zama kusa da shi. Ƙanwar mu as in how? You mean ƙanwa from same parents? Ya sake tambaya, tashin hankali yana daɗa ƙaruwa. A'a, yar baffanmu da muka je wajenka da shi sau biyu. Oh, thank God, ya faɗa yana sauke nauyar ajiyar zuciya. Sai yanzu ya samu ɗan relief tun da ya ganta, saboda ayyanawa da yake yi. Idan ta kasance ƙanwar shi ce wacce suka fito ciki ɗaya, yaya zai yi? Daga nan suka shiru, duk suka lula duniyar tunani. Waye Hamma Shehu? Ni ne, ya bashi amsa yana mishi kallon son jin ƙarin bayani. Ina jin sunan sosai a bakinta. In fact, ta sanar da ni kai za ta aura. Sai ya ɗan yi shiru na wani lokaci kafin ya sake cewa, an yi auren ne? Yana maganar ne amma shi ya san kalan lugudan da zuciyar shi ke yi. Ranar Friday za a ɗaura, ya bashi amsa. Wata irin faɗuwar gaba ya ji kafin ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Usman, zan so in roƙe ka gafara kan laifin da na aikata. Na san zuwa yanzu zaka fahimci abin da nake nufi. Duk da ba ni na sace ta ban tun farko. Amma na aikata laifi mai muni a gare ku. Duk da zan iya cewa hakan shi ya haska min hanya na gane munin rayuwar da nake yi. A hankali ya fara bashi labarin irin rayuwar da ya yi da abokan shi, haɗuwarsa da Dija, tsautsayin da ya gifta tsakaninsu har aka samu rabo. Ɗauke ta da suka yi a karo na biyu, gaba ɗaya babu abin da ya ɓoye mishi. Ƙarshe ya ƙara da neman gafarar saboda shi ya zamo silar rashin rushewar aurensu. Kada ka damu ɗan uwana, wannan hukunci ne na Ubangiji. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, Allah ne ya shiryar da kai amma ta sanadin Hadiza da Mahamudu. Babu mamaki dalili kenan da Allah ya haɗa don ka shiryu ta sanadinsu. Fata na Allah ya dubi nadamar da kai ya gafarta maka, Allah kuma ya shirye waɗanda suka ɓata, ya kare mana al'ummar musulmi baki ɗaya. Amin Usman, na gode ƙwarai da gaske. Ni na san farin cikin da nake ciki a yanzu. Gani ga dangina, abin da na jama shekara da shekaru ina nema. Allah na gode maka. Ya ƙara shi yana goge ƙwallar farin cikin da suka surnano mishi. Shine abin godiya, Allah ya daɗa kare mu. Shiru ya sake biyo baya kafin ya kuma cewa, ina son in ga Mahmud, na yi kewar shi sosai. Murmushi Hamma Shehu yayi ya ce, yanzu haka ba mamaki yana bayan Adda. Wallahi ni har mamakin soyayyar Adda da Mahmudu nake, amma yanzu na gano dalili. Kullum fa cikin hidiman Mahmudu take tunda suka dawo ya koma wajenta. Ashe jininta ne, ya faɗa yana murmushi. Tashi yayi yana cewa, bari in dubo maka shi. Wani irin daɗi ne ya mamaye mishi zuciya, yau zai sa gudanin jinin shi a idon shi bayan rabuwarsu na tsawon wata 6. Allah sarki mahaifa, Allah ne ya san halin da zuciyoyi Allah sarki mahaifa, Allah ne ya san halin da zuciyoyin iyayen shi suka shiga lokacin da ya ɓata, da kuma tunani da fargaba. Kewa da suka tsinci kansu cikin tsawon shekarun da baya tare da su. Tunda ya ji dalilin shi mahaifiyar shi ta kamu da hawan jini. Yana cikin tunani su Hamma Shehu suka shigo hannun shi riƙe da na Mahmud. Waro ido yayi yana kallon yadda Mahmudin shi ya ƙara girma da wayo, ga kuma da ƙafan shi ya shigo. Cikin tsantsan farin ciki ya ɗaga shi sama kafin ya rungume shi ƙam cikin jikin shi kamar zai maida shi ciki. Wani irin son yaron da ƙaunar shi da shi da mahaifiyar shi yake daɗa fuskar shi. Bai ankara ba sai ga hawaye shar-shar-shar suna zubawa. A zuciyar shi sai kirari da yabo yake jerawa Ubangiji. Tabbas Allah yana son shi da ya shirye shi kuma ya sauƙaƙa mishi al'amuran shi. Bai yi tsammanin abubuwa za su zo mishi da sauƙi haka ba. Ya gane mahaifan shi da ya ga kuma ɗan shi kusa da shi. ‘Yan uwa da dangi suna kewaye da shi, kowa so yake nuna mishi ƙauna. Matsalar ɗaya zai fuskanta yanzu shine yadda zai yakici son Khadija daga ran shi ko don farin cikin ƙanin shi da ɗan uwan shi mai ƙaunar shi. Shi kuwa Hamma Shehu tsayawa yana kallon ɗan uwan shi cikin tausayawa kamar ya taya shi kukan yake ji. Sassauta riƙon da ya mishi ya ba Mahmud damar ƙare mishi kallo.
Yaro da wayan shi sai ya maida kallon shi kan Hamma Shehu, ya sake kallon baban shi. Na ya shiga binsa da kallo, idan ya kalli wannan sai ya kalli wancan. Hakan da yake yi ne ya sa su tuntsirewa da dariya dukkan su biyu. Gidan Hajja Inna dukkansu suka haɗu suka yi ta hira daga iyayen har yaran. Rarraba idanu yake ko zai ga Dija, amma har aka ƙare hirar wajen 12 na dare bai ganta ba. Ba ƙarya ya ji daɗin wannan zama da aka yi, sai jin kanshi yake yi yanzu ya zama cikakken mutum, gashi cikin dangin shi da gatan shi. Haka ranar yayi kwanan farin ciki, gefe ɗaya kuma tunanin makomar soyayyar da yake wa Dija ya addabe shi. Ya sani ya kice soyayyar ta abu ne mai wahala a gare shi, amma zuciyar shi na bashi shawarar dole yayi hakan ko dan ɗan uwan shi. Washe gari haka ƴan uwa da maƙwabta suka ci gaba da shigowa ana murnar dawowar shi. Abinci kuma kala-kala ake turo mishi, duk wanda zai zo da abin da yake roƙo mishi. Tun daga lokacin da suka haɗu, walwalan Dija ya kuma raguwa. Komai yin shi take a sanyaye tamkar mara lafiya. Gaba ɗaya ta koma gidan Hajji Inna da zama, kuma daga ranar babu wanda ta sake sa ido daga shi har Hamma Shehu. Duk da son ganin shi da take son yi, amma ta gagara yunƙurin aikata hakan. Ta gefen shi ma haka, dauriya kawai yake yi, amma bai ƙi ya ƙarasa ta ido ba. A bakin Fa'iza da Habiba take jin labarin wai har 'yan mata ake kawo mishi ya zaɓi duk wacce ta yi mishi a aura mishi. A sanyaye cikin tsinkewar zuciya cike da tarin damuwa take tambayar su wa ya zaɓa cikin waɗanda ake kawo mishi. Bai zaɓa ba, sai dai ya ce su zaɓa mishi duk wacce suka ga ta yi. Daga nan ta ja bakinta ta yi shiru, tana jin zuciyarta kamar za ta fashe. Duk wani shirye-shiryen da ake yi, ido kawai ta zuba wa kowa. Duk wani gyara da dabaru da ake mata, biye su kawai take yi, amma ita ta san abin da take ji a ranta. Tun ana gobe ɗaurin aure, ranar da aka yi walima kenan, tun daga wajen taron walima take jin mummunar faɗuwar gaba da tsinkewar zuciya. Kafin a ƙare walimar ta fara kuka, har aka gama kuka take yi. Ana gamawa matar babanta ta kira ta, ta yi ta bata baki da nasiha mai ratsa zuciya, duk da bata san dalilin kukan nata ba. Da dare aka zo aka yi rufin amare inda aka shafe kafafunsu da hannayensu da lalle tare da feshe su da turare. Abokan wasansu kuwa lalle har fuska suka yi ta shafa musu, lallansu kuwa amare sai kuka suke yi. Washe gari tun da safe ƙarfe 8:30 aka ɗaura aure. Suna cikin ɗakin su suka ji an saki guda wanda ya tsananta bugun zuciyarta. Tare suka fashe da kuka ita da Fa'i, Habiba da sauran ƙawayensu suka fara taya su. Ba da jimawa sosai ba ta ji shigowar su Hamma Shehu, sai guda ya ƙaru da hayaniya. Ƙirjinta ta dafe ta haɗe kukan da take yi sai ajiyar zuciya da take yi. A hankali ta zame ta kwanta tana jin kanta na wani irin sarawa. Shikenan yau kam ta gama tabbatarwa kanta ta rasa Uncle Smart. Gashi dai ya dawo, burin shi ya cika na gane dangin shi. Ga ta gashi a gida ɗaya, amma auren da ƙanin shi aka ɗaura ba da shi ba. A hankali ta ɗago hannunta tana kallon yatsarta da ke sake da zoben da ya bata. Tana cikin tunani Yafen da nayanta biyu suka shigo, hannunsa ɗauke da kwanukan Samira. Gaban amaren aka ajiye wannan karin har da na Habiba. Duk da dai sun saba duk abin da aka ba su tare da ita suke yi, hakan bai hana su jin mamaki ba. Kallon junansu suka yi ba tare da sun yi magana ba. Bismillah, ku ci, ina zaune ina kallon ku. Dija kamar za ta rusa kuka ta sa hannu ta buɗe kwanon Samiran. Dafuwar kaza ce wacce aka yi ta da ɗanyar saiwar bagaruwa. Ya tsina fuska ta yi ta ce, ya Fendo, ni dai sai an jima zan ci. Ni ma, Fa'i ta faɗa da sauri. Ita ko Habiba babu bakin magana sai kunne. Wani iri take ji a jikinta. Lokaci guda ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba. Wani gudan aka kuma saki daga waje wanda ya daɗa faɗar musu da gaba dukkansu uku. Za ku ci ko sai na kira muku Hajja Inna ta zo ta baku da kanta? A'a, za mu ci, suka haɗa baki wajen faɗa suna kuma buɗe kwanukan a tare. Sai da ta ga sun cinye tas sun shanye roman kamar yadda ta umarce su, sannan ta tattara kwanukan da ƙasusuwan ta fita da su. Ruwan wanke hannu da sabulu ɗan Kamaru aka miƙo musu suka wanke hannayensu da shi. Wata ƙanwar Dija wacce suke haɗa uba, Hamida, ita ta shigo da gudu har tana haki take cewa an ɗaura aure uku yau a gidan nan. Uku kuma?
Habiba da ta gama tsaruwa ta tambaya cikin saurin baki. E mana. Adda Dija, Adda Fa'i da Adda Habiba. Hannu ɗaya ta ɗaura a kanta ta ce la haula wala quwwata illa billah. Sai kuma ta yi saurin sauke hannun ta jawo Hamida kusa da ita tana zare mata ido. Ke, ki faɗa min gaskiya, wallahi ko in miki dukan tsiya yanzun nan ko kuma in haɗa ki da Hamma Shehu. Ba ya hana ku ƙarya ba? Wallahi har da Hamma Shehu da ya Manga da ya Ibrahima. Ya Manga sunan da suke kira Smart kenan tunda ya dawo gidan, wato babban yaya. Ibrahima kuma shine wanda ya auri Fa'i. Dam dam ƙirjin DJ ya buga. Shikenan ta faru ta ƙare, ta rasa shi har abada tun daga shi har an ɗaura mishi aure da ƙanwarta Habiba. Ita ya zaɓa kenan, zuciyarta ta yi mata tambayar, ta kuma sake cewa ko dai su baba ne suka zaɓa mishi ita. To masu saurari, gashi an ɗaura wa Uncle Smart aure. Shin da gaske ne Habiba aka ɗaura masa ko kuma ba ita ba ne? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com na samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.